Ba daidai ba ne sake ciyo bashi bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ke yi, a cewar Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na II. Yayin jawabi a wajen wani taro kan shugabanci da aka gudanar a Abuja, Sarki Muhammadu Sanusi na II ya ce bai ga dalili ko dabarar sake karɓar bashi da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke yi ba, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Sarkin ya ce cire tallafi da kuma sake ciyo bashi tamkar tona rami ne domin cike wani ramin. A cewarsa, tabbas ɗaukar matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi abu ne mai kyau, duk da bai zo wa 'yan Najeriya da sauƙi ba, amma hakan ya sa kuɗaɗenta sun ƙaru. Sai dai ya ce cire tallafin ba zai yi aiki ba har sai an bi shi da kyawawan matakan aiwatarwa kuma su kasance cikin gaskiya da amana. Sarkin na Kano, wanda ya taɓa jagorantar Babban Bankin Najeriya daga shekarar 2009 zuwa 2014, ya ce duk halin matsi da Najeriya take fuskanta a halin yanzu ya biyo bayan shafe shekaru cikin rashin ɗorewar kyawawan tsare-tsare da kuma siyasa tun a lokacin baya. Ya ƙara da jinjina wa gwamnatin tsohon shugaba Goodluck Jonathan, tare da cewa tun da fari ta yi yunƙurin cire tallafin na man fetur, sai dai ta jinkirta hakan sakamakon wasu dalilai da suka shafi tsaro. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.